Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 44. Khadija, kin ciri tuta, kin kafa tarihi mai faɗi a cikin rayuwata, domin ke ce mace ta farko da na so mashakar kamshinta na fita hayyaci na a daren jiya zuwa wayewar gari. Haka ke ce ta farko da na soma ɗora ƙwayar idanu a kanta, na shiga ruɗani, har mafarkinta ya ta maimaituwa a cikin baccina, wanda na yi zaton ke ɗin ba mutum bace, ko gamo na yi, duk da na tabbatar da ke bil'adama ce. Amma sai wani sashi na zuciyata ya dinga ayyana min ba mutum na haɗu da ita ba, duba da yadda na afka begenki. Wallahi na shiga wani hali a gamuwa da ke, har na soma jin haushin ɗan uwana Muhsin saboda kishin zai aure ki. Sa'a ta ɗaya, ina aiki da hankali a duk sanda zuciyata ta raya min mugun abu. Tari ne ya sarƙe ni, ya miƙo min ruwa, ba amsa ba illa girgiza masa kai da nai. Sai ya maida shi kan durowa gefen gado ya ci gaba da cewa, Khadijatu, na zo gidanku na farko domin in sanar da ke ina son ki. Amma tun a hanya da na ɗauko ki daga bakin kasuwa, na soma shakkar tunkarar ki da zancen. Saboda mulki gami da nutsuwarki ya isa, ta yadda nake mamakin daga wani tsatso kika fito. Domin tun zaman ki a asibiti, na hasko kin fi ƙarfin zamowa jinin baba. Dan duk mai hankali ya jiyo kalaman shi gare ki, zai tabbatar da alkunya mama take yi masa, tana kiransa da mahaifinki. Yunƙura ne na tashi zaune na jingina da jikin gado, yana kallon cikin idanunsa ta hasken da bai wadaci ɗakin ba. Shi ma yadda na yi, amma ya janyo ni ya manna ni a jikin shi, ya tsira boobs ɗina idanu da suke a waje, hakan ya sa na janyo bargo na rufe su cikin tura baki. Murmushinsa na jiyo cikin kunne na na dama, na ɗora kaina akan kafaɗarsa. Ya ɗora da cewa, na so na sanar da yaya, domin halin da na tsinci kaina a ciki, na tabbatar zai bar min ke idan har na ce masa ina son ki. Sai dai ciwon da yake ciki na harbin da ya tsallake rijiya da baya ne ya karya min da gwiwa, saboda idan na sanar masa damuwa za ta yi masa yawa. Hatta da Abba na so sanarwa don ya roƙa min yaya, amma hango cancantar ku da juna ya sa na kasa tunkara shi. Dan zuwa na duba shi Maiduguri, na sake tabbatarwa da yayi dacen samun abokiyar rayuwa da yake fatan samu. Sai na yi watsi da lamarin a fatar bakina. Amma a cikin zuciyata, kullum damuwa da son ganin ki tare da jin muryarki mai daɗi sake hauhawa yake yi a ruhina. Ganin zan cutu sai kawai na soma kiran wayar mama muna shan hira, don kawai ta bani labarin ki. Domin na gano babu abin da yake faranta ran mama kamar a yi mata hirarki. Hakika ina yaba ƙaunar ku ga juna, har nake burin da ma haka muke da momina. Sai dai kash, ita ba abin da take muradi irin ganina cikin damuwa tun kuwa ina matashi. Saboda nuna ƙaunata ga abin da abana yake so, wato ‘ya'yan ɗan uwansa, yaya Muhsin da Hafsa. Shi yasa ni kuma na fito mata a murɗaɗɗe wanda ba ta taɓa gane inda na dosa. Duk kwakwanta da sa malaman tsibi su mata bincike a kaina, har yau ta kasa gano inda na fuskanta. Hatta da dukiyata ba ta cinta cikin hargagi, sai dai ta kwantar da kai kamar bawa da ubangidansa. Ya ambata cike da nishaɗi. Na kai wa ƙirjinsa duka, sai ya damƙe hannuna tare da matse yatsun. Cike da jin azaba na manna kafaɗarsa cizo. A ya kame sake ni ba shiri yana dallara min harara. Na buɗe baki zan yi magana ya ɗaga min hannu, ya ɗora da faɗin, Khadijatu, na shiga damuwa matuƙa, domin ke ce wacce zuciyata ta soma ƙauna a karan farko. Akan haka na soma ramewa, karsashi na ya ragu. Da Jalal ya nacin duniya na sanar masa damuwata, amma na kasa. Har fushi sai da ya da ni, amma ban buɗe masa sirrin zuciyata ba. Abin da na rasa dalilin aikata masa hakan, saboda ni da shi kamar alif ne da lam. Ba ma ɓoye juna sirrikanmu, amma akan ki na so ma ɓoye masa. Tabbas na amince Khadija ke ce damuwata. Ban san lokacin da na sauke masa sumba a gemunsa mai cike da suma ba, dan shi ne mutum na biyu da ya ambatar min ni ce damuwarsa. Tafin kumatu na yi tare da matse fatar gefen cikina, na yamutsa fuska, ya hura min iskar bakinsa na limshe idanuna. Sai na jiyo muryarsa yana ci gaba da faɗin, lokacin da kuka tafi Kwara, sai na ji ko da ƙaunarki za ta kashe ni, ba zan taɓa ambatar miki kalaman so ba. Haka ba zan bari wani ya gano na kamu da ƙaunarki ba, domin yadda kika share ni, ba ko fulashin na kun isa lafiya, balle ki kira don kin damu ki gaisar da ni. Tabbas, wannan abu da kika yi min ya taimaka wurin dawo da ni nutsuwata da na rasa tsawon lokaci. Ba zan ɓoye miki ba, wallahi haushi kika so ma bani. Barin ma da kuka da kika kira ni kamar an miki dole. Daga gaisuwa sai kashe waya. Na rantse da Allah ranar na shiga damuwa matsananciya. Gashi na da gida momi ta sake kunna ni. Ga yaya baya gari, shi ma haka Abba yayi nisan kiwo. Sai damuwa ta sake kanainaye ni. Kaina ya soma min ciwo, har sai da Dr. Jalal ya zo ya duba ni, ya sanar da momi ina cikin damuwa.
Maimakon ta samo hanyar magance min damuwar, sai ta sake buɗe min wata wutar, wai akan sai na auri sokuwar yarinyar can Munaya. A bisa wannan dalilin tunanin tafiya ƙaro ilimin addini ya bijiro min, kuma na samu ƙwarin gwiwa a kai ne, hasko kina da sani akan addini. Idan na da na samu kunyan aure da yaya, zan riƙa zama da ke muna hirar ilmomi. Ta nan zan samu nutsuwa, tunda za ki riƙa kula ni in dinga jin muryarki. Duk da na san hakan bai dace ba. Amma shauƙin damuwa da ke jagorancin ƙayata min lamarin a zuciyata ba zai bari ba. Shiru ya ratsa ɗakin. Yana ji a jikina kallo na yake, domin na jima da kulla idanuna tare da hasko mafarkin da na taɓa yi ranar da aka ɗaura ankul aure da Fanta. Shi ne na gani, tabbas shi Allah ya hasko min a baccina. Lashes ɗina ya shafa, na buɗe idanuna, ya jinjina min kai yana mai cewa lokacin da na sami kiran gaggawa daga Abba, maimakon na ji faɗuwar gaba, sai nutsuwa gami da farin ciki ya nashe ruhina, lamarin da ya ta bani mamaki. Sai da na iso Abba ke sanar da ni lamarin aurenmu, sun kuyar da kai ƙasa ne ina ta doka murmushi tare da godiya ga Allah. Amma ban bari ya hasko ba, sai ma na canza fuskata zuwa ga damuwa, inda ya so mai min gargaɗi da in riƙe ki amana, saboda dole aka yi miki ba tare da kin sani ba. Da dai bayanai masu muhimmanci a kanki, inda na shiga damuwa da jinsu, sai dai ina ji a jikina, ke ɗin 'yar sunna ce, da yadda Allah zaki sadu da ababen adanki. Allah ya amince hakan Saraki. Haka nan na ji sunan Saraki ya ziyarci harshe na, saboda yadda zuciyata ke ambatar min shi da sarkin ruhina. Dan bayanan shi sun haska min fitila ganowa mun jima da ƙulla alaƙar ruhi ba tare da na gano ba. Mu je mu sallah. Ina son magana da kai akan abin da ke da muhimmanci a rayuwarka. Gaya min yanzu Gimbiya, domin idan biki sanar da ni ba, zan gabatar da sallar cikin waswasi ne. Komawa ne jikinsa na lafe domin har na so ma sauke ƙafafuna ƙasa. Ina jin ki ‘yar mama. Murmushi ne tare da kai hannu kan gemunsa ina ja a hankali. Idan kika ballo aiki wallahi ke da momi. Ban kula shi ba, na ci gaba da abin da nake ba tare da na furta abin da yake dakon ji ba. Kin so halin sarakunan ko? Girgiza masa kai ne. Ya ja kunne na, na kalle shi da hanzari. Ya watsa min harara. Sai na murmusa. Ya kai ma bayana duka da ƙarfi. Na cakume vest ɗin jikinsa a gigice saboda na tsorata. Ki daina min irin haka. Ba na so. Da abin da ke haɗa da Uncle Zubair kenan. Halin sarakuna, alhalin shi ba saraki ba. Waye shi haka? Babban yayan momi. Yana zaune a Legas da iyalin shi. Duta kamar momi arzikinsa ne, domin shi ne hasken zuri'arsu, har suke bugun ƙirji suna ambatar kansu da masu arziki. Yana aiki da matatan man fetur, haka yana da haɗin gwiwa na hannun jari a wani babban kamfani da ke can Amerika. Sosai yake da kirki, sai dai miskilanci ya gama zama jinin jikinsa. Miskilanci halitta ce Saraki, don Allah ka yi ta haƙuri da ni. Wallahi ban san yadda zan yi na daina ba. Hatta mama na haƙuri take yi da ni. Please kai ma ka koya haka. Ba zan koya ba, Allah sai kin dawo kamar ni. Ware idanu ne, ya motsa kai fuska a haɗe. Kana da aiki babba kam, ko kuma kina da aiki ba? Tunda hukunta ki zan riƙa yi, har sai kin daina min shiru ko amsa magana ta da kai. Saraki rigima. Dama Hafsa ta sanar min da rigimamme ne kai na gaban kwatance. Ya gaskiya ta faɗa miki, idan ma kina son ƙarin bayani to ki samu Murjana. Za ta sanar da ke waye ni a fannin naci akan abin da yake ra'ayina da kuma matsawa dole sai an zauna akan ra'ayina ko rayukan kowa ya ɓaci. To na ji, zan kiyaye. Amma gaskiya zaka takura ni idan ka ce sai na koma kamar kai a fannin surutu. Fito fili kawai ki kira ni Parrot, kamar yadda yaya da Abba suke kira na. Dariya ne, ya rungume ni yana cewa kamar haka nake so ki kasance. Duk sanda na yi magana ta zama farin ciki take saka ki. Sa'ad, na gode da wannan ƙauna. Ka sani ni ma ina son ka. Allah ya bar mu tare. Amin ya rabi. Tashi na ja mu jam'i sai mu zancen. A'a, ka tafi masallaci dai tunda a gida yake. Ka san illar rashin bin jam'i alhalin mutum na cikin halin lafiya. Ba zan je ba, domin ina son rahoto ya kai ban fito jam'i ba. Me kake nufi? Ba da jimawa ba za ki ganar wa idanunki. Yana faɗa haka ya janye jikinsa ya sauka. Sai da ya kai bakin toilet sannan ya kalle ni ya ce wankan tsarki ya kama mu, musamman ma ke Gimbiya. Juya masa bayanai, ya kwashe da dariya tare da sake cewa na shiga uku. Idan kuma yakan kama wataƙila sai na haɗa da shan shayin Malam Buzu wanda na ga ma'aurata na sha. Cikin bargo na tura kaina tare da toshe kunnuwana. Har ya fito ban tashi ba, sai da na ji ruwa na jiƙa ni na yayi bargon. Shi ne riƙe da babban kofi cike da ruwa yana zuba min. Wa da idanu ne, ai kam ya watsa min a fuska. Na kulle idanuna ina jan numfashi saboda yadda ruwan ke da sanyi. Kamar zan fashe da kuka nake kallon bargo da zanin gadon da ya jiƙa da ruwa. Kada ki damu, zan fitar da su waje in shanya, Kuma ina farin ciki da jiƙewarsu. No, ka bar shi zai bushe, ai ba mai yawa ba ne. Ruwan da ke hannunsa ya ƙarasa zubawa a kansu. Na kalle shi, ya faɗaɗa murmushinsa yana gyaɗa min kai. Ban tanka masa ba, na juya baya na zura rigata, na tafi na ɗauro a laula. Ko da na fito ya riga ya fita da bargon da zanin gadon kamar yadda ya faɗa. Girgiza kai ne ina hango aiki a gabana, saboda na yarda yana da buɗaɗɗen hali wanda sai tashi sai addu'a. Bayan mun idar da sallah, littafin sira ya ɗauko ce in ja baƙin yana fassarawa. Hakan nai kuwa, sosai na yi mamakin yadda a 'yan kwanakin na ya samu karatu mai yawa haka. Sai na riƙa tuno da karatunmu da baba. A take muryata ta soma rawa, na dakata da karatun, na kife fuskata a tafukan hannuna na saki kuka saboda tuno mamana. O ni Sa'adu, an aura min 'yar shagwaba. Komi ban yi mata ba amma ta ishe ni da koke-koke. Ina ga cikar girman da take nema, dama na ga alamun ta ƙosa. Ban kula shi ba, saboda na gano yana son bani kunya ne tare da barkwanci. Khadijatu ya isa mana, na san mama kika tuno, to zan kai ki wurinta anjima da yamma. Tsit nai tare da ɗagowa, ya kane min ido ɗaya. Eh, zan kai ki ki mata sallama ne. Ina za mu je? Legas wurin Uncle Zubair. Domin na yi nazarin a nan gidan hukuncin zai yi aiki, idan mun fita ya karye. Yanzu na hasko hakan shine maslaha. Sai dai kafin komai ya kankama, ina son ki yi planning. Saboda ba ka son haɗa jini da ni, tunda ban da asali? Hannu ya kaya ɗan lemun baki yana cewa kada ki sake ambata wannan kalmar Khadijatu. Don wallahi kin ji na rantse, zan hukunta ki hukunci mai ban mamaki. Idan kuma kin ce ƙarya ne, ki maimaita kalmar yanzu ki sha kallo ido da ido. Da idanu nake bin shi kawai, yana karanto ƙauna tsantsa a idanun shi. I'm sorry Saraki, ba zan sake ba. Better. Waya, tashi mu shiga kicin saboda bana wasa da ciki. Wayata na nuna masa text ɗin Fanta za ta aiko mana da breakfast. Oh, Fanta mutuniyar kirki. Na taya yaya murnar samun mata mai hankali irinta. Godiya take yin labai. Ke da ita ba mai jin kanku sai Allah. Murmushi ne kawai domin na so gajiya da surutun. Barcin dole ya sa muka koma, ba mu farka ba sai misalin ƙarfe 11. Wanka na shiga ko da na fito baya ɗakin. Shiryawa ne a gaggauce, na yi kwalliya mai burgewa, na sa doguwar rigar shadda sai maiƙo take. Bayan na kammala na gyara ɗakin tare da kunna turaren wuta. Na doshi ƙofar fitowa sai gashi shi ma ya shigo a hanzarce. Ya shirya cikin Pakistan na maza sai ya fito kamar jarumin Indiya. Canza kaya irin shigata da sauri. Ban masa ba na amshi kayan zan shiga toilet ya fusgo ni. Ya fusge ɗan kwalin kaina ya jefar. Ya zuge zub ɗin rigata ta baya. Ni dai ina kallon shi na kasa taya shi. Sai da ya tabbatar na shirya na fito tsaf sannan ya janyo hannuna. Muna zuwa bakin ƙofa ya daki sawun ƙafana da tsinin takalmin shi. Na zube a ƙasa ba shiri ina ambatan sunan Allah. Kamo ne yana faɗin afuwan ba saja ne. Wayata ko a hankali da fatan zaki iya. Ina miƙewa na koma zaune tare da fashewa da kuka. O ya rabbi, ban kyauta ba, amma duk cikin martabar ki ne gimbiya. Oya maza tashi mu je. Ka sake ni malam. Au haka ne? To zauna su Jalila su shigo fitowa momi da ke, domin ga ta can a falo. Wai tunda ba mu zo mun gaishe ta ba ita ta zo da kanta. Ina jin haka na miƙe, na kama hannun shi ya riƙe gam. Muka fito falon ina ƙoƙarin sai ta tafiya ta, amma na kasa. Da momi muka haɗa ido. Tana hakimci akan kujera ta yi crossing ɗin ƙafarta ɗaya akan ɗaya sai karkaɗa su take. Muna zuwa tsakiyar falon ya sake ni. Na yi hanzarin dafe kujera na zauna akan kafet ina ya mutsa fuska. Wasu sababbin hawaye na zubo min saboda yadda nake jin raɗaɗi. Sa'ad me haka? Haka muka yi da kai? Wato ka nuna min ban isa in baka umarni ka bi ba ko? To ya maka kyau. Ko da yake ba laifinka ba ne. Ga mai laifin nan, ‘yar gaba da Fatiha wanda abin kunya ya zame ma abin ado. To wallahi biki isa ki shigo min da ɓata gari cikin zuri'ata ba. Dan na samu labarin iskan cewarki da wannan shegen Habibun. Da uwarsa ta zo min nan da komaɗaɗɗen bakinta tana ambatar wai ba za ta bani amanar ki ba. To uban wa ya ce mata dama ina neman riƙon amanar ƴar kwararo, ƴar bola mara asali. Momi! Sa'ad ya ambata cikin fusata. Na kalle shi da sauri ina girgiza mishi kai cikin dabara. Ya kau da kai yana cije leɓe, nema na mai da kaina ƙasa. Yana jan addu'a samun ƙarfin zuciya kada in yi kuka, saboda na tsaye da wanda nake yi don jin zafi inda Sa'ad ya buge ni. Maganar momi ce ta sa na sake ɗagowa ƙirjina na harbawa. Ka dake ni kawai Sa'ad, tunda na haifa ‘yar gaba da Fatiha kai sai yadda ta yi da kai, saboda ta zamo rainon boka. Idanuna na ware a kanta, ta auno min da kuwa, amma ban kau da kaina ba na ci gaba da kallonta. Ka gani ko? Wannan illa nake hango maka na so ka ki amsa auren nan, amma ka biyo a zalimin Muhsin da ubanka suka rufe ka a baibai. Inda ita ɗin ta gari ce, ai ba auren aminiyarta ba, ko uwarsu ɗaya ba zai janye daga aurenta ba.
Da yake mugunta ce a ransa shine sa aka liƙa maka masifa. Momi, ki bari dan Allah, domin kina zubar da ƙimar ki ne a idanunta. Na zubar ɗin, sokon banza kawai. Na dai ce ki bari dan Allah, kada rayuka su ɓaci. Na yaushe kuma? Ɓacin rayuka Sa'ad, na yaushe? Ko ka mance yanzu ka daka min tsawa saboda daɗi mace? Don rashin kunya bayan ka ƙetare magana ta, har sai ka nuna min shaida na fitar da bargo da zanin gado tsakar guri, masu aiki da yara su gani su gane komai, don san ɓata tarbiyyar yara. To na rantse da Allah ba ku isa ba, yara na ba su san komi ba, ba za ku lalata min tarbiyyarsu ba. A rashin tarbiyya kenan yara naki suka zama masu tarbiyya ko momi? Sa'ad, ni kake yi wa tijara a gaban wannan banza? Momi kenan. Kura ta yi lafiya ne fa momi. Amma ba komai, isarki ce ta baki damar yin hakan. Akan haka nake baki haƙuri, dan Allah ki koma sassanki, za ta zo ta gaishe ki, ba sai kin biyo ta ɗakinta ba. Na kuma roƙe ki da kada ki sake kiranta da sunan mara asali, domin tana da shi. Ubanka ne ya haifo ta kowa? Cije leɓensa ya ba tare da ya amsa ba. Ni kam ɗauke kaina ne ina sake tabbatar da zancen Hajiya Inna da ta kira ta da mahaukaciya. Domin mai cikakken hankali ba zai biyo ɗan cikinsa yana zub da darajarsa a gaban surika ba irin haka. To yi haƙuri Gwal, tashi mu je ki soma aikin da ya wajabta a kanki. Za ki girka kowa abin da yake so ya ci a gidan nan, saboda yarana ba sa jurar yunwa, dan sun yi hannun riga da harkar talauci. Wani irin girki kuma momi? Irin wanda uwarka take yi a gidan mijinta. Ok, to su Murjana su yi, dan Khadijatu mijinta kawai za ta yi wa girki. Sa'ad, a gaban wannan shagiyar kake zagi na? Salon ta ga hanyar yi min tijara? Momi, ko gaisa biki bari mun yi ba. Haba dan Allah. Wai me yasa kike bakin ciki da samuwar kwanciyar hankali na ne? Tun yarinta har shiga ta matakin girma, ban san tarairayar uwa ba. A gaskiya momi ki gyara tun kafin duniya. Ka ci babban ubanka Sa'ad. Wannan shine tukuicin haihuwa da ne maka kenan? Miƙewa nai, amma sai na koma na zauna tare da sakin siriri ya ƙara. A gigice Sa'ad ya iso ya ɗaga ni cake shige da ni ɗakinsa. Ya kwantar da ni tare da ɗora yatsan shi akan leɓena. Kada ki ce uffan don soyayyarki da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Limshe idanuna nai, ya shafi fuskata ya fice tare da murza mukullin ƙofar. Dudan kada in fito. Abin da bai sani ba, bani da niyyar sake kallon fuskar mahaifiyarsa, balle na sake jiyo mugayen kalamanta. Tabbas mahaifana ba ku min adalci ba, da kuka zaɓi samar da ni ta wannan gurɓatacciyar hanyar. Allah ka sa ina da rabon haɗuwa da su. Na ambata, duk da ban jin hakan zai tabbata. Na limshe idanuna, kewar mamana na cika ruhina. Momi, na rantse da Allah zan haɗa ki da Abba. Sannan tunda hukuncin a gidanki ne, to za mu bar miki gidan. Kuma duk ranar da wata cikin 'ya'yanki ta ambata a Khadija kalmar mara asali, na rantse da girman Allah sai an kwantar da yarinya a asibiti ko a kai ta gurin mai ɗori. Domin cikin biyu tabbas sai ɗaya ya faru. Sa'ad, yanzu akan wannan yarinyar mai kama da aljanu ƙwayar ka za ta tashi ta faɗa kan ƙannanka? Shin wai in tambaye ka, dama tun can ka kamu da santa ne ko me? Ni dai na faɗa miki ki kama girmanki don kada ya zube a idanunta. Sannan ki jawo ‘ya'yanki kunne akan taɓa nasabar iyalina. Sa'ad, sai yaushe za ka yi hankali ka gano aibin auren shegu? Iyalina ba shegiya ba ce momi, don ina ji a jikina mai kyawun nasaba ce, kuma ba da daɗewa ba hakan zai bayyana. Da Allah rufe min baki, wanda sokanci ya gama ɓata jininsa. To wallahi ka ji na rantse, kada ka sake kwanciya da ita a gidan nan in har ni na haife ka. An gama momi. Sannan ina son kuɗi. Na sadakar da su saboda rashin kyawun nagartarsu. Zan ci ubanka Sa'ad, ka fita idanuna fa, kada ka ga ina lallaɓa ka dan kai kaɗai ne ɗana namiji, ka samu damar da zaka wulaƙanta ni dan Allah ya baka rufin asiri. Ke fi kowa sanin kuɗin safarar koken ne. To na bayar kyauta ga mabukata, yanzu kuɗin albashi na ya rage min, kuma na kwashe kusan rabi na tura Uncle Zubair dan ya shigo min da kayan lefen Khadijatu daga Dubai. Kan uba, Sa'ad ne kake shirin tozartawa? Auren da ban sanar da kowa ba shine ka sanya ɗan uwana cikin lamarin? Ya ma ce shi da iyalinsa za su zo taron biki, ni ne na hana. Amma yana jiran ki, dan ki masa bayanin kin sanar da dangi abin arziki irin na cika sunnar ma'aikin Allah. Sa'ad, baka sha komai ba kuwa a safiyar yau? Yanzu dai zan sha ti da girkin Fanta. O ni yasu, yara duk sun fitsare saboda sun auri 'ya'yan fata masu kama da aljanu. Dariya ya fashe da shi. Momi kam tayo kansa, ya hanzarin riƙe mata hannaye yana cewa na wuce babin duka fa momi. Ko su Jalila ai sun girmi dukanki, balle Sheikh Sa'adu Kabir mai nasara. Shiru momi tai saboda ta san waye ɗanta. Ba damuwarsa ba ne ya maida ta mahaukaciyar ƙarfi da yaji tunda ya so maƙyalƙyala dariya. Sake ni to tunda na zama kakarka. Sakin hannayenta ya nufi dani yana cewa kamar nawa kike buƙatar kuɗin momi na? Miliyan 1.5. An jima zan tura miki biyu. Allah ya sa dai ba malaman tsibbi ne za su yi miki wayo su gyara tukunyarsu da kaji ba.
Ina ruwanka da abin da zan yi da shi? Haka ne, amma dai shawara ta shine ki daina biyo hajiyoyin na wanda rahamar Allah ta yi wa zuwan dare, suna sa imaninki yana raurawa. Ko me kike nema kin same shi momi. Kulawa Abba, ɗan uwa mai miki hidima. Dan Allah me kike nema haka kika rasa? Da zaki taɓa ta lokacinki a gurin malaman tsibbu suna cinye miki kuɗaɗenki ba samun biyan buƙata. Allah da wahalar da kanki da kike yi, da ma sadaka kike raba musakai suna sa miki albarka. Ba a kaina wa'azin da ka tafi nemowa zai sauka ba malam. Ka dai nuna matarka muhimmanci na, kada ta ɗora akan iskancin da kake yi min a gabanta, domin zan iya sa a ɓatar da ita daga duniyar baki ɗaya. Ai kam da mun ɓace tare, dan duk wanda zai taɓa ta tare zai taɓa mu, saboda ita ɗin amana Abba ya bani, kuma na amsa da hannu biyu, ruwa da iska babu mai iya taɓa min iyali. Tsokancin banza, ka kama kanka dai, dan tsintacciyar mage ba ta mage. Shi kanshi abban naku bai san wace ce ita ba, shi yasa ya manna maka tsiya. Momi sai an jima, ban karya ba ina son yi cikin nutsuwa. Tabɗija. Lallai wannan Sa'ad ɗin. Ko da yake, gaskiya ke faɗi. Don wasu matan, da kuɗin da suke zuwa suna ba malaman tsibbi suna gyara miyarsu, wallahi da sadaka suke yi da shi da sai sun fi samun biyan buƙata. Lallai fa, ashe da akwai sauran kallo. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.